Dan uwana, ka iyaka ƙoƙarin ka wajen tsarkake zuciyarka daga hassada ko hikidu. Kada a matsayinka na ɗalibi ka yi wa wani ɗalibi hassada don Allah ya masa wata baiwa. Kar dan kana malami ka dinga aibata sauran 'yan uwanka don Allah ya ɗaukaka su. Talaka, ka daina jin haushin mai kuɗi don ka gan shi da katon gida ko mota. Yar uwa, karki wa yar uwarki hassada don Allah ya azurta ta da kyau ko farin jini. Ka sani duk yanda ka kai da hassada, ba za ka taɓa canza abin da Allah ya hukunta ba. Haka kuma jin daɗin wani ba zai rage naka ba, lafiyar wani ba za ta cuce ka ba, arzikin wani ba zai talauta ka ba. Imamu Shafi'i yana cewa wanda ya fi kowa ƙarancin jin daɗi a duniya shine mai hasada da mai hikidu. Aliyu Na Mangi ya mana gargaɗi cewa hassada, kushi da keta, mumini bari son kula ta, halaka ne masu cuta, fajiri ke tanadinta da ba su katari a lahira ba. Dan uwa, a kullum idan kaga wani Allah ya masa baiwa, to kai ma ka tuna wata baiwar da Allah ya keɓance ka da ita wace la'alla su ma bai musu ba. Ka gode wa Allah, ka kuma roƙi Allah da ya raba ka da wannan gilli ko hasada da ke zuciyarka. Allah, kai muke roƙo da ka raba mu da ciwon hasada. To amin.